أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 20 ga watan Rabi'u Thani, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, ya yi daidai da 23 ga watan goma mai ladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024. A ci gaba da karatunmu na dalatse da fankan nan. A ci gaba da karatunmu na littafin Kitabu Shifa na Alqadi Iyad, Ashifa bi ta'rifi huquqi Sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin fasli na huɗu. Rana ita yau mun yi karatu ɗaya a wannan fasli, shine alamatu mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alamomin da suke nuna wato soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga mutum. To har yanzu muna cikin wannan fasali, a wannan babi, a wannan kisimi, wato kisimi na biyu, babi na biyu a fasli na huɗu. Za mu tashi faɗinsa a wa min alamati mahabbatihi wa min alamati mahabbatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana kan hadisin wanda ake ce ma Abdullahi Himar, wanda wani cikin sahabbai ya nemi ya la'ane shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana a la'ane shi, ya ce bai san komai cikin lamarinsa ba sai yana son Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan kuma ga laifin da ya aikata wanda har aka masa haddi har tsawon kwana uku a jere. Wa min alamati mahabbatihi wa min alamati mahabbatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce yana daga cikin alamomin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam kasratu zikrihi lahu, yawan ambatansa gare shi. Wato yana daga cikin alamomin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga mutum a ga yana yawan ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato ko dai yawan karanta sirarsa, ko yawan karanta shama'il ɗinsa, ko yawan karanta tarihinsa, ko yawan karanta yaban shi, ko kuma kawai ko ma dai a wane yanayi yawan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko yawaita mai salati ko wani abu makamanci, a ko da yawan karanta sunnarsa ne sallallahu alaihi wa sallam, shine alamati wa min alamati mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam kasratu dhikrihi la faman ahabba shay'an akthara dhikrahu. Yace domin a ƙa'ida faman ahabba shay'an, dukkan wanda yake son wani abu, to alaman yana son wannan abin shine akthara dhikrahu, za a ga ya fiye yawan ambatan abin. Ko kuma kamar yadda ya zo a hadisin Sayyida Aisha na wanda al-Imamu Dailami ya rawaita ko man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, duka dai ma'ana ɗaya ne. Man ahabba shay'an akthara dhikrahu ko man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, duka dai ma'anan shi ɗaya ne. Shine duk wanda ya so abu, duk wanda yake son wani abu, shay'an kowane abu ne, to za a ga yana yawan ambatan abin. Abin nan bi ghaddin nazr ko bi sarfin nazri an abu mai kyau ko mara kyau, ko me mutum yake so za a ga ya fiye karkata zuwa ga wannan abin. To musamman kuma abin da ya shafi soyayya wadda ta addini ce, kamar soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa minha, yana daga cikin alamomin soyayya kasratu shauqihi ila liqa'ihi, wato yawan mutum ya riƙa yawan shauƙin son haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kullu habibin, domin dukkan masoyi yuhibbu liqa'a habibi, yana son haɗuwa da masoyinsa. Duk masoyi yana so ya haɗu da masoyinsa. In ya tuna cewa in ya je lahira can ne zai haɗu haɗuwa Ta haƙiƙa tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to wannan zai ɗauke masa ma tsoron zuwa lahira ɗin. Domin a lahiran dama me ake tsoro? Abin da ake tsoro a lahira ina ce shine azaba, ko? To Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma ya tabbatar da cewa soyayyarsa tana kauda azaba ɗin, wato tana kauda wa mutum shaƙawa, tana kauda rashin cikawa da imani. To idan duka ba wannan, kaga babu wani tsoron zuwa lahira. Musamman in mutum yana shauƙin in ya je lahira ɗin, yana shauƙin haɗuwa da shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zai ma riƙa shauƙin zuwa lahira saboda ya haɗu da shi haɗuwa ta haƙiƙa. Wa fi hadith al-ash'ariyina inda qudumihim al-madinata annahum kanu yartajizun. Yace kuma kamar yanda ya zo a hadisin ash'ariyyin, wato ƙabilan su Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, a Malik ibn Qais al-Ash'ari, ko ƙabilan su mutanen Yaman, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi maganan su kamar gobe za su zo, kamar gobe za su zo, wato za su ƙaura su dawo Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maganan su cewa a waɗansu mutane za su zo, waɗansu jama'a musulmi za su zo mana masu, wato masu laushin zuciya, masu laushin zuciya, masu raƙiƙan zuciya, zuciyarsu mai laushi, zuciyarsu irin kamar ka ce zuciyarsu mai kyau, ba su da ƙasawa kwata-kwata a zuci. Yace to za su zo mana. To ana nan kuwa ran da ya maganan washe gari sai ga qudumul ash'ariyin min al-yamani, mutanen Yaman ash'ariyawa, mutanen su Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari sun taho. To da suka kusa isowa Madina, yana daga cikin abin da suke ambatawa suna maimaitawa shine gadan, kamar yadda ya ambata a nan, gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba, gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba. Gobe ne muke fatan haɗuwa da masoyanmu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa. Kamar da yadda wannan an rawaito an kawo a fasullan baya tare da faruwan shi da wasu cikin sahabbai kamar Ammaru bin Yasirin, kamar Bilalu da sauran dai sahabbai wanda suke saba waƙa makamancin wannan, gadan nalqal ahibba ko gadan alqal ahibba Muhammadan wa sahba. Gobe ne za mu haɗu da masoyanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa. Wa taqaddama qawlu Bilal wa mithluhu qala Ammaru radiyallahu anhu qabla qatla. Yace wa taqaddama qawlu Bilal, ya ce kuma irin wannan qaulin, irin wannan gadan nalqal ahibba ya gabata a fasulan da muka karanta baya, qawlu Bilal, cikin maganan Bilal bin Rabahin, ko lokacin da aka zo aka lokacin da ya zo rasuwa, a iyalinsa tana damuwa, tana cewa ya kai can mijina, shi kuma yana cewa a'a, ya farin cikin mijinki zai tafi ya haɗu da masoyansa gobe ko yau misali, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa. Ita tana kuka, tana jin raɗaɗin rabuwa da shi, ciwo ya kai ciwo, tana ganin kamar ajali ne. Shi kuma yana murna, yana ganin wannan ciwo ne na ajali wanda ƙarshen wannan ciwon ya haɗa shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita tana ya wailahu, shi kuma yana ita tana ya wailahu ya kai can, shi kuma yana a'a wa tsarabahu, ma'ana ya farin ciki da murnan halin da zan samu kaina dab nake da haɗuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine qaulu Bilal. Wa mithluhu qala Ammar bin Yasir qabla qatla. Yace sannan kuma an rawaici makamancin wannan, shi ma Ammaru ibn Yasirin yana faɗa kafin a kashe shi, wato dab da lokacin da za a kashe shi, dab da lokacin da za a kashe shi, da ya tabbata kashe shi za a yi, za a shahadantar da shi, sai yana faɗin gadan alqal ahibba ko gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba, zan haɗu, ina murna zan haɗu da masoya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa. An shahadantar da shi, shi Sayyiduna Ammaru bin Yasirin, an shahadantar da shi a Siffin, wato ma'araka da aka yi tsakanin manyan sahabbai guda biyu, ko ka ce tsakanin al-Imam Ali radiyallahu anhu alaihi salam, tawagarsa, da.
Da kuma tawagar wato Muawiya ɗan Abu Sufyan, wanda an shahadantar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yawa a wannan ma'arakan, kaman Jamal ne. An yi Siffin, an yi Jamal, haka dai duka tsakanin ma'araka ne tsakanin Sayyidina Ali da magoya bayansa da kuma Muawiya da magoya bayansa. To an shahadantar da sahabbai da yawa a wannan ma'arakokin guda biyu, wanda a Siffin a nan ne aka shahadantar da Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, wanda dama manzala sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka sha faɗa, ya masa albushir da wannan shahada ɗin. Lokacin da aka zo ana ginin masallacin manzala sallallahu alaihi wasallam a Madina, a'a, lokacin da aka zo ana gazwatu Khandaq, ana wannan ganuwar wadda aka yi na gazwatul Ahzab, a sahabbai suna aikin ɗauko block na sumin na ƙasa wanda aka yi wannan ganuwan da shi na al-Ahzab da aka yi aka kewaye Madina. Sahabbai suna ɗauko block ɗaya, shi kuma Ammaru yana ɗauko guda biyu, wanda ya ɗauko block ɗin ya masa nauyi ya faɗi ya suma. Wasu daga cikin sahabbai suka ɗauka ma ya rasu ne, a block ɗin ya danne shi. Aka tafi aka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu wallahi, ga Ammaru can ya ɗauko kaya, ya ɗauko ƙasa, block na ƙasa ya masa nauyi ya faɗi ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, sai ya ce Ammaru bai rasu ba, Ammaru taqtuluhu alfi'atul bagiya. Yace Ammaru ba yanzu ba ne zai rasu, da saura, wanda za su kashe shi wata jama'a azzaluma wanda za ta yi zalunci, ta yaƙi akan abin da ba haƙƙinta ba, shine albagiya, fi'atul bagiya, waɗansu jama'a da za su azzalumai da za su yaƙi ba akan haƙƙinsu ba, su za su kashe shi, amma Ammaru bai rasu ba, mu je in gan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gan shi, yana kafin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ma har ya fara farfadowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi taqtuluka alfi'atul bagiya, wanda za su kashe ka su ne alfi'atul bagiya. Haka kuma ya faru. An zo Siffin, a bayan an gama yaƙin Siffin aka samu Ammaru. Dama dai an san Ammaru yana cikin jama'an Sayyidina Ali ne radiyallahu anhu, wato yana cikin magoya bayan Sayyidina Ali. To sai aka samu an shahadantar da shi. Wanda ya shahadantar da shi wani cikin wani shi ma dai haka cikin sahabbai za a ce, a duk da ya haɗu da manzala sallallahu alaihi yana ƙarami ne shi, yana ƙarami, har ma an samu hadisi da ya rawaito daga manzala sallallahu alaihi shi wanda ya shahadantar da Ammar, amma shi yana ɓangaren Muawiya, yana ɓangaren Muawiya. Bayan an gama yaƙin an samu Ammaru yana cikin waɗanda aka shahadantar. Sai da yake Muawiya yana da wayan gaske, irin mutanen nan ne masu bana so in ce makirci ko kaidi, sahabin annabi ne, irin dai mutane ne masu iya lankwasa magana, ɗan siyasa ne sosai sosai, yadda ka ga irin su Ganduje haka yake. Da aka gama yaƙin aka samu Ammaru a cikin jama'an da aka kashe, sai ya ce to ba ga irin ta ba, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ammaru taqtuluhu alfi'atul bagiya, fi'atul bagiya ce za ta kashe Ammaru. Yanzu gashi nan Aliyu ya fito da shi yaki, gashi an kashe shi, kaga Aliyu ne fi'atul bagiya, jama'an Aliyu ne kenan fi'atul bagiya. Da aka je aka gaya masa Sayyidina Ali, aka ce ai Ammaru ya ce yanzu ya tabbata da kaulin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa jama'an ka ne fi'atul bagiya, su ne azzalimai, ma'ana su ne ba akan gaskiya ba. Yace saboda me? Aka ce saboda wai ka Ammaru yana cikin jama'an ka, kai ka fito da shi yaki, saboda haka jama'an ka ne alfi'atul bagiya. Sayyidina Ali ya ce haba, ya ce to ai wannan juya magana ne. Sai ya ce idan wanda ya biyo ka yaki aka kashe shi a wurin yaƙin, za a ce kai ka kashe shi kenan, sai a ce Hamza manzon Allah ne ya kashe shi kenan misali. Sai ya ce duk sahabbai da suke biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin yaƙi a shahadantar da su, sai a ƙirga su annabi ya kashe su, haka ake cewa dama. Aka ce ba haka ba ne. Sai ya ce ya ake cewa? Sai aka ce ake kafirai sun shahadantar da su, su kuma musulmai in sun kashe kafirai sai a ce sun kashe su. Ya ce to ai haka lissafin yake. Sai ya ce tunda tone-tone suke so, yanzu ne ya tabbata su ne alfi'atul bagiya kenan, tunda manzo Allah sasan ya ce waɗanda za su kashe Ammaru su ne azzalimai, ma'ana waɗanda Ammaru ke cikinsu su ne mazlumun, ma'ana su ake zalunta, su ne da haƙƙi kenan. Kaga wannan Siffin shahadantar da Ammaru bin Yasirin kaɗai ya Tabbatar da cewa Sayyidina Ali da jama'ansa su ne akan gaskiya, Muawiya da jama'ansa su ne akan kuskure. Wannan ba wani kokonto cikin wannan a wajen jama'an Ahlus Sunna wal Jama'a baki ɗaya, cewa haka abin yake. Neman tawili a cikin wannan kuma, ko neman gyarawa, ko neman kare su Muawiya da sauransu, to wannan kuma wani abu daban ne wanda mutum yake kirkira ma kansa na son zuciya ko wani abu makamanci. Dole ka yadda akwai mai gaskiya, akwai mara gaskiya a ciki. To kuma dole ka yadda Sayyidina Ali nan, ko ka ƙi shi ko ka so shi, shine mai gaskiyar nan. Ba duk duniya in banda wanda suke shaddadawa cikin Nasibawa, ba masu sukar Sayyidina Ali a waɗannan Jamal, Siffin da sauransu, a su ce ai jama'an Sayyidina Ali ne ba akan gaskiya ba, sai masu shaddadawa su kuma kowa kuma ya riga ya san mawkifin su, kowa ya riga ya san suwaye su a addinin musulunci. A ya ce to Sayyidina Ammaru bin Yasir. Sannan kuma wani abun mamaki, shi wanda ya kashe Ammaru, wanda ya kashe Ammaru ibn Yasir shine Abul Adiya Yassar. Abul Adiya sunan shi kenan ko, Abul Adiya Yassar, shi ya kashe Ammar. Akwai hadisi ɗaya da aka rawaito daga wurin shi, ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce ya haɗu da manzon Allah sallallahu yana matashi, kamar yadda na faɗa, yana yaro. Amma hadisin da aka rawaito a wurinsa, sai ga hadisin ya yi aiki a kan shi. An rawaito daga wurin shi ne aka rawaito hadisin manzon Allah sallallahu da yake cewa a la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kar bayana ku zo ku kafirce, junan ku su rinka yaƙar sashi. Kar bayana, bayan bana nan, ku kafirce. Kafircewa anan ba dole sai an fita daga musulunci bane kafircewa. An fahimta? Ko da kin yin aiki da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da bai fitar mutum daga cikin musulunci ba, ko wani abu daga cikin abubuwan za a iya kira su kufur, amma ba kafirci na fita a addinin musulunci ba, to zai ɗaukan wannan ma'anan. La tarji'u ba'di kuffaran, ina ja muku kunne, kar bayana ku zo ku kafirce, ma'ana ku zo ku ringa ɗabi'u na kafirai. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, junanku suna yaƙar juna. To sai gashi kuma wanda aka rawaici wannan hadisin daga wurin shi, sai gashi ya samu kanshi a cikin masu yaƙar al'umman musulmi, wanda kuma su ne azzalimai suke yaƙar mazlumun, wato cikin jama'ar Muawiya masu yaƙar jama'ar Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa arda. Kamar yadda Imam Ahmad ya kawo cikin Musnad wannan hadisin. To haka dai an ce shi wannan Yassar din ko Ibn Yassar, duk lokacin da ya zo shiga wajen Muawiya, in ya zo yana neman a masa iso wajen shugaban shi Muawiya, in aka tambaya waye, yakan ce a gaya masa wanda ya kashe Ammaru bin Yasir. Kamar wannan din ya zama masa wani alami, ya zama masa wato alami dai kenan ko, ya zama masa wani abun da shi aka fi gane shi, da shi aka fi gane shi. In ya zo yana neman zai ga Muawiya, zai ce a gaya masa cewa wane ne wanda ya kashe Ammaru bin Yasir. Subhanallah. Tare ku da mun faɗi cewa kashe Ammaru bin Yasirin wato yana nuna mutum yana wato kuskure ne. To amma duka wannan tsakanin sahabbai abubuwa da suka faru kamar yadda ake faɗa, ba zai sa kuma wani mutum kawai shi da ba sahabi ba, ba kowan kowa ba, kawai jama'ar gari ya zo ya ce to shine alƙali tsakanin waɗannan mutanen guda biyu, bari ya musu hukunci, kai tafi aljanna, kai tafi wuta. A kai ta kanka ne, kai ɗin ne za ka yi ta kanka. Amma waɗannan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su ka bar su da ubangijinsu, kamar yadda Maulana ya faɗa satin da ya wuce a National Mosque, kurakuransu ana kyautata zaton ababen gafartawa ne kurakuransu. Kuma ma dai abinda mafi yawan malamai suka tafi a kai na abubuwan da suka faru tsakanin sahabbai ijtihadi ne.
Za ka ɗauke shi a matsayin ijtihadi, duk da wasu abubuwan gaskiyar magana ba ijtihadi ba ne, tsananin zalunci, tsananin zalunci ne da mujrimanci. Yanzu ai kaga mutum ba zai zo yaƙi Ahlul Baiti, a kashe su, a bisna mutane da rai, a yi zinace zinace a Madina, a sha giya, a yi duk abubuwa, a ce kuma ijtihadi. Kaga wannan ai ba maganar ijtihadi ba ne, wannan tsantsar saban Allah ne. Mutane ne kawai mujrimai, fasikai, mazinata, ‘yan tasha misali haka dai. Ba ina nufin wasu wancan sahabban ba, ‘ya'yan sahabban, ‘ya'yan sahabban nake nufi, ‘ya'yan su Muawiya da ‘ya'yan su wannan Banu Umayya, in ka cire Muawiya din, wannan tsakanin da waɗannan abubuwan da aka riƙa yi a halatta Madina, a ce duk abin da kai a cikin garin Madina ba laifi, a sha giya, a nemi ‘ya'yan mutane, a karkashe mutane, a kashe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a kashe ahalin gidansa, a ce a karar da su, in ba a karar da su a bayan ƙasa ba nan gaba za su zo su ce suna neman mulki. Saboda haka duk inda suke a riƙa zakulo su, a karar da su, a kashe su, a yaƙe su, a riƙa bisne su da rayuka, a kashe jarirai, a kashe mata, a kashe kowa da kowa, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa misluhu qala Ammaru qabla qatlihi, ya ce Ammaru ya faɗa kafin a kashe shi. Wa ma zakarnahu min qissati Khalid ibn Ma'dan, ya ce kuma mun ambaci dai makamancin wannan cikin kissan Khalid ibn Ma'dan, shi ma dai duka na gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba, cewa yana daga cikin alamomin da suke nuna soyayya shine mutum zai mutu ma amma yana jin daɗin in ya mutum zai haɗu da Annabi Muhammadu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu, alla takhafu. Dama me ake tsoro in an je lahira? Ba rashin cikawa da imani ba. To in an cika da imani kuma akwai soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga ko almar'u ma'aman ahabba, ko in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya gaya masa sahabbai da dama. Sahabi zai koka masa cewa ya Rasulullahi, a duniya muna tare da kai, amma za mu je lahira watakila kuma mu da kai shi kenan, kai kana can aljanna ka ta ƙarshen ƙololin matsayi, mu kuma muna daidai irin kalan namu matsayin. Sai ya ce a'a, ai almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, duk masoyi yana tare da masoyinsa ranar tashin alkiyama. Wata ran ma har cigiya yake badawa, wa yake so ya zama makwabci na, wa yake so ya zama a estate din da nake, wa yake so ya zama ga gidana ga nashi a aljanna. In sahabi ya ce ni ya Rasulullahi, sai ya ce to ka yawaita min salati, wanda ya fi salati shi ya fi kusa da ni, wanda ya fi yawaita min salati musamman ranar Juma'a, ya ce to shi ya fi kusa da ni a gidan aljanna, wato gidan shi ya fi maƙwabtaka da ni akan wanda bai kai shi yawan salati ba. To da haka wanda ka fi yawan salati in zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da a aljanna sai ya biyo ta kanka, sai ka mai iso. In kuma ka yadda wani ya fi ka salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman ranar Juma'a, to fa sai ka bi ta kanshi kafin ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka gidanka zai zama nesa da nashi. Wa min alamatihi ma'a kasrati zikrihi ta'zimuhu la wa tawqiruhu inda dhikrihi wa izharu al-khushu'i wal inkisar ma'a sama ismihi sallallahu alaihi wa sallam. Yace yana daga cikin alamomin soyayyar manzala sallallahu alaihi wasallama tare da kuma yawan ambatansa din, ba wai iya ambatan kadai ba, a samu ta'azimuhu lahu, girmamawar manzala sallallahu alaihi wasallama ga wannan mutumin, wato a samu wannan mutumin ba wai iya ambatan ko yaban ko karanta sirar ko shama'il ko sunnar ba, a samu girmama annabi tare da shi. Amma koya kake yaban annabi sallallahu alaihi wasallam in ba girmamawa, to zaka iya samun kanka cikin masu isa'atul adab, masu su'ul adabi a janibinsa. Idan har Allah madaukakin sarki zai jawa sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar kunne tare da sun fi kowa ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama ce akwai wanda ya kai su ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kana ma iya fadawa cikin laifi. Ka ce akwai wanda ya kai su, musamman in ba sahabi ba, ka ce ai wani saboda tsabar ganin girman shi da annabi da san shi da annabi ya kai Abubakar ko ya kai Umaru, kai ma ka san ƙarya kake. To waɗannan mutane guda biyun wanda wato ba kamar su a hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma suka yi abin da Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyin da har gaba da gobe ana karanta ayoyin la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ko waɗanda kuma su ma suka yi sa'anta ladabi na yi wa manzala sallallahu alaihi wasallam kira ta bayan gida, ba su jira ya fito ba, Allah madaukakin sarki su ma ya hada da su. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, Allah ya ce mahaukata ne, ba su da hankali, aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Amma duk da haka Allah ya gafarta mana. To kaga kenan ba wai ambatan ba, ba yawan karatun sunna din ba, a'a, karatun sunnan ya zama tare da girmamawa. Eh, kai Ahlus sunna ne, sunna kake karantarwa, to a cikin sunnar a ganka tare da yin ladabi a janibin annabi. Amma in ka karantar da duniyar nan baki ɗaya sunna ta annabi, amma kana munanta ladabi a janibin manzon sallallahu alaihi wasallama, wallahi dan wuta ne wannan mutumin. Kana yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, kana yawan ambatan shi, amma kana munanta ladabi a janibinsa, baka girmama shi, to wallahi wannan Allah ba zai karɓi wannan yaban ko wannan duka aikin ba. In dai Allah zai ce zan ɓata aikin Abubakar da Umaru in suka ƙara ɗaga murya a gaban annabi, ɗaga murya ba, ba ihu suka yi ba, ba wata magana suka faɗa ta munanta ladabi a janibinsa ba, magana ce suke, kuma maganar ma kana iya cewa kusan tare suke yi da shi sallallahu alaihi wa sallam, shi ya kira su dan mitin da su da tattaunawa. To amma da abin ya ɗan yi zafi tsakanin su guda biyu, Abubakar, Sayyidina Umar, Abubakar ya faɗi wani, Umar ya saba da shi, Abubakar ya ɗan ji haushi ya ce ka dai saba da ni ne kawai, amma ba dan ka san cewa wanda na faɗa ɗin ba shi ya fi ba. To abin ya ɗan yi ɗan zafi, suka ɗan ɗaga murya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to daga yau sai yau, last warning, daga yau, daga yau an gama. In kuka ƙara daga yau, duk abin da kuke tunanin aikin ku ne na watsar, ba na so. Da musuluncin, da hijirar, da imanin, da yaƙin Badar ɗin, da yaƙin Uhudun, da duk da kashe dukiyar da kuka yi, da komai da kuka yi kuke ganin kun yi, an tahbat a'malukum wa antum la tash'urun. To kaga in har Allah madaukakin sarki zai yi wannan da wannan ibrar, al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab, to ina kuma ga wani? Saboda haka shi yasa ya ce wa min alamatihi ma kasratu zikrihi, to kuma a samu ta'azimuhu lahu, girmamawar annabi sallallahu alaihi wasallam. A zahirinka aga duk mu'amalarka akwai girmama annabi a ciki. Wa tawqiruhu, kuma ya zama tare da jin nauyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka. Tawqir, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ko tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, har annabin Allah ya gaya masa cewa shi ma ya girmama annabi, annabin da kansa fa. Malaman tafsiri sun ce litu'minu billahi wa rasulihi, a nan har annabin ya shiga ciki, shi ma an nemi yayi imani da Allah, ya imani da manzon Allah, annabi da kanshi. Dukan ku gaba ɗaya rasulullahi, da kai da duka al'umman ka, saboda ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, kuma ku taimaki annabi. Wa tuwaqqiruhu, ko ku girmama annabi. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku yi wa Allah madaukakin sarki tasbihi safiya da yammaci. A inda zikrihi, yayin ambatansa. Shi yasa da irin wannan gaɓoɓin ne muke yawan magana ga masu shirya tarukan maulidai. Kaga dai taron maulidi ai ba komai illa kira zuwa ga yaban annabi, haka ne, ambatan annabi, girmama annabi. To amma kakan iya zuwa wurin waɗansu tarukan maulidin kaga in ban da rashin ladabi a janibin annabi kuma ba abin da ake aure. Yana faruwa. Ko ka zo wurin maulidi misali kaga ana kiɗa da rawa, ana cakuɗa maza da mata. Wannan kwata-kwata ba addinin annabi Muhammadu ba ne. Ballantana har ya zama girmama shi, ballantana har ya zama soyayyar shi. Ba inda soyayyar manzo Allah sallallahu take halalta maka haram, babu. Ba inda take haramta halal, ba inda take halalta haram. Cakuɗa mata da maza, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ko me ake yi, ko ƙur'ani ake karantawa haramun ne. Ballantana ma ana karanta ƙur'ani, to ina maganar rawa? Ko misali, kaga san dai alƙur'ani shine gaban komai.
Ina ce ƙarshen yaban annabi kenan a karanta alƙur'ani. To ko ƙur'ani kake karantawa ka cakuɗa mata da maza, ana cakuɗa, ana raye-raye da sauransu, wannan kuskure ne, wannan baya cikin addinin musulunci, saɓan Allah ne ƙarara. Shi kuma saɓo, dan an yi saɓo cikin abu, to baya lalata mai kyau. Wato mai kyau mai kyau ne, mara kyau mara kyau ne, ko an cakuɗa su kowanne zaman kanshi yake. Ban gane ko an gane ba. Dan mutum ya je wurin aikin hajji ya yi sata, aikin hajji yana nan a abu mai kyau, satarsa sasa ce. Dan mutum ya je wajen aikin hajji ya yi 419, ko ya yi lalacewa, ya yi fasikanci a uzbillah, ko ya yi wani abu a aikin hajji ko a umara ko a garin Makka ko a garin Madina, har yanzu dai mutunci da kimar waɗannan abubuwan da darajarsu yana nan a musulunci. Shi kuma abin da ya aikata shi ya shafa. So dan mutum ya je wurin maulidi ya yi kiɗe-kiɗe, shi yasa ma mu muka sa wa kanmu sharaɗi, duk maulidin da muka san ana kiɗa da rawa ba ma zuwa, ko da ba a cakuɗa mata da mazan ba, ko da ba a cakuɗa mata da mazan, in dai mun san za a yi kiɗa, marasa kamun kai matasa su tashi su yi rawa, to wallahi ba za mu je wurin ba. Ba mu zuwa irin waɗannan wuraren. Saboda me? Saboda a zuwa irin wannan a ganka a ciki kaman ka barrantar, wato kaman barrarar da mutane da abin da suke yi ne, kana nuna abin da suke yi daidai ne. Idan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi, to a yi shi cikin cikar ladabi da nutsuwa da girmamawa, da kuma me, da kuma biya abubuwa ingantattu wanda suka inganta kitaban wa sunnatan ta hanyar magabata. Ko irin tsari dai wanda za a zauna a karanta yaban annabi sallallahu alaihi wasallam irin na tsarin magabata, ishiriniya, alburda, hamziya, diwani, ɗaibatul garra, da la'ilul khairati da sauran makamantan wannan, bayan an karanta alqur'ani an buɗe da addu'a misali. In za a karanta sira, a karanta sira cikin abubuwan da suka inganta, ba su tamalmatu tamalmatu ba. An fahimta? A kawo abin da ya inganta wanda in an bi ka zaka ce ga inda na gan shi, a Bukhari na gano, ko a Muslim, ko a Tirmidhi, ko a Nasa'i, ko a Abu Dawud, ko Ibn Majah, ko a littafin sira na wani. Saboda haka a rashin ladabi ne irin waɗannan abubuwan, ko kuma mutum ya zo ya ta jawo waɗansu abubuwan da shi ma bai san me yake cewa ba. Ko ana mai ihu, ana ja ka tafi ne, ko ja mu je, ko menene, ko a ce wai ai arifi ne, ya san wasu abubuwan da malamai ba su sani ba. Wannan kuma duk ƙarya ce. Masu kirari ma ni a fahimta na kirari kuskure ne. Irin wannan kirarin da yara suke yi yanzu a wurin maulidi, a fahimta na wallahi kuskure ne. Kuma na sha magana daidai gwargwadon abin da zan iya yi tun ina Kano, tun ban zo Abuja ba. Na sha magana tun da aka ƙirƙiri kirarin. Tun da aka ƙirƙiri kirarin, ni har yanzu ban gamsu cewa irin wannan kirarin. Wato abubuwa guda biyu ne a cakuɗa wuri ɗaya. Shi yaban manzon Allah sallallahu ta siga irin na kirari, in za a yi shi cikin ladabi kuma a faɗi kalamai masu kyau, abu mai kyau ne. Amma irin wannan yadda yaran Alhaji Sani Jambulo suke yi, wallahi tallahi kuskure ne. Duk da a mazhabin ba a fiye faɗan suna ba, amma ba laifi ba ne tun da suna yin ne. Ko irin wannan tsarin da suke yi, yaro ya zo yana ihu yana faɗan abubuwa. Yanzu bara wani ya zo a wani maulidi yana kirari, ya yi kirarin annabi, ya zo yana kirarin da na Fatima. A lafazan da yake faɗa, akwai lafazin da ya faɗa a larabci yana nuna yana da Fatima ya Allah ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma bai san ma me yake cewa ba. Ya gama na kira shi na ce kalma kaza da ka faɗa me kace? Sai yake maulana, maulana afwan. Kwata kwata bai san me yake cewa ba. Kawai duk abin da ya zo bakin shi na shirme faɗa yake. Wai annabi yake wa kirari da Nana Fadima da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. To irin waɗannan abubuwan, in ba a tsaftace su ba a tsarkake su daga wuraren maulidi ba, dole a samu masu zagin maulidi. Kuma dole ka kasa kare maulidi misali. Duk da masu zagin maulidi da sukan maulidi su ma sun san ƙarya suke, sun san maulidi da ake yi ingantacce, gyararre, lafiyayye, sun kuma san irin waɗannan abubuwan na lalacewa da ake yi da sunan maulidi. Ko sun san masu yi daban, sun san masu yi ingantaccen maulidi daban. Yanzu kai zaka je gidan Shehu Ɗaya Usman Bauchi radiyallahu anhu, kaga ana maulidi, an kira ɗan mandiri yana kiɗa mandiri, mata suna tasowa suna rawa, ana liki, ko maza suna rawa.
Ko gidan Sheikh Abdul Fatihi, ko gidan Maulana Sheikh Ibrahim Sale, ko dai ɗaya daga waɗannan zawayan, ko kai ba wai su ba ma, aje su. Mu za ka zo nan maulidin nan masallacin, ka ga wani ya shigo da bandirai zai mana kiɗa, zai ma fara, bai isa ba wallahi. Ko saboda mene? Saboda mun san ba daidai bane, ba daidai bane. Mu a ka'idar mu, a duk taron addini ba a haɗa maza da mata, na ɗaya kenan. Na biyu, ba a kiɗa da raye-raye. Na uku, ba a karanta abu sai wanda ya inganta, ma'ana ba a kirawo malami ya zo yana jawo abubuwan da shi ma bai san me yake cewa, bai san inda ya jiyo su ba. Mutane sun ƙi karatu amma sun naɗa kansu malamai dole, duk shi yake ja irin waɗannan abubuwa. Ko yaro ya ƙi zaunawa ya karatu, ya fara karatun islamiyya, ya ɗan gudu daga islamiyya, ya naɗa kan sha'iri, ko shi ne sha'iri ne misali. To duk shi yake sa ake faɗawa irin waɗannan kurakuran. Allah ya kiyaye. Wa izharul khushu'i wal inkisar, yace da kuma yayin ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dole a samu bayyana al khushu, dole a samu alamomi su riƙa bayyana na tsoron Allah da kaskantar da kai. A wata riwaya khudu, a wannan riwayan khushu. To duka dai wal inkisar, kuma dole a samu a sanda ake ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarka tana mai karyewa, ba a sama ismihi, yayin da ake sauraron sunan shi. Ana ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to dole a ga yanayinka yana canzawa. Ma'ana dole duk yanayin da kake ciki to a samu inkisarul qalbi, a samu girmamawa, a samu ladabi zahiran wa batinan, a samu khudu, a samu khushu. Shi yasa ma ladubba, shi ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ambatan da sauraron ladubba gare shi. Magabata duka sun yi rubuce-rubuce akan irin waɗannan ladubban. Ladubban mai ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mai zikirin Allah. Da yake an ce zikirin Allah ana nufin hada ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, zikirin Allah, zikirin manzon Allah. To zikiri yana da ladubbansa. Sama sauraron zikirin shi kanshi yana da karin lashi ladubba, wanda in ka saba, maimakon neman gira sai a rasa mene? Sai a rasa idanu. Maimakon neman gira sai a rasa ido. Qala Ishaqu Tujibi: kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallama ba'dahu la yadhkurunahu illa khasha'u wa sha'arrat juluduhum wa bakaw, wa kadhalika kathiran min at-tabi'ina, minhum man yaf'alu dhalika mahabbatan lahu wa shawqan ilayhi, wa minhum man yaf'aluhu tahayyuban wa tawqira. An karɓo daga Ishaqu Tujibi, yace Ishaqu Tujibi a ɗan ƙabilar Tujibi, Tujiba ko ƙabila ce daga cikin ƙabilu wanda an samu musulmi da yawa a cikinsu, illa kuma an samu 'yan ta'adda a cikinsu. Domin wanda ya shahadantar da Sayyidina Usman ɗan wannan ƙabilar ne, ƙabilan Tujubi, shine Kinana ta bin Bishir. Wanda ya shahadantar da Sayyidina Ali ibn Muljam ɗan wannan ƙabilar ne. Shi yasa ake cewa ƙabila ce wadda an samu 'yan ta'adda a cikinta a zamanin sahabbai, wanda suka shahadantar da manyan khulafa cikin khulafofin manzon sallallahu guda biyu, duka 'yan wannan ƙabilar ne. To Ishaqu Tujibi yace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sun kasance a bayansa, wato bayan wafatinsa, bayan lokacin da ya faku kenan, ba su ganin shi a zahiri, la yazkurunahu, ba su ambatansa, dan kasancewa wai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi girmamawarsu ba ta ganin ido bace. Ganin girman su da manzon Allah sallallahu alaihi ba in yana raye bane, sabanin fahimtar waɗansu. Su wasu a wurinsu girmamawarka da annabi in yana raye ne, amma yayin da ya rasu to a wurinsu a shikenan ba batun girmamawa. Misali, za ka karanta sunnar shi, ka karɓi saƙon da ya zo da shi, amma za ka ɗauka a wurinsu, za ka ɗauka manzala sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billah, wai kamar envelope ne. In ka cire abin da ke cikin envelope ɗin, me za ka da envelope ɗin? A'udhu billah. Wasu a fahimtansu haka suke ɗauka. Wannan shi ake ce ma risala, risala ko nubuwa. In ka karɓi saƙon kai aiki da shi, to shi kenan annabi in ya tafi shi kenan baka da alaƙa da shi. Subhanallah. To ba haka sahabbai suke ba.
Ga yadda sahabbai suke, sun kasance bayan wafatinsa la yadhkurunahu illa khasha'u, ba su ambatan shi face sai ka gansu cikin kushu'i da girmamawa, yadda ka san suna tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Domin ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi wafati, ya rasu, ya bar duniya, an bisne shi, matsayinsa a wurin Allah ma ya rasu. Kaga matsayin na nan, wani abu ya ragu cikin matsayin? Umarnin da Allah ya na a so shi, a girmama shi, a bi shi, ya rasu? Yana nan. Suna kaga kenan girmamawarka da shi, alaƙarka da shi, sanka da shi, yi mai ladabi, wannan ya ko yana raye ko baya raye wajibinka ne na dolenka. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin sarki da ya magana wanda suka masu saɓan Allah, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce in suna son tuba su tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko cikin suratul nisa, walau annahum zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Duka malaman tafsiri suka ce wannan ayar tana nan ne tana aiki a manzon sasan in yana raye to ka same shi a ga ka gashi, shi Allah yake nufi. In ya rasu, in ka isu zuwa raudar shi, zuwa barihinsa, to kaman ka same shi yana raye ne. Duk abin da ka yi, duk abin da ka isar a wurin, kamar ka isar masa yana raye ne. Duk girmamawar da zaka masa yana raye. Idan ka je raudarsa, to ana buƙatar ka zuwa ga wannan girmamawar. Duk rashin ladabin da ba a so ka yi in ka isa zuwa wurinsa sallallahu alaihi wa sallama, wanda in ka yi Allah zai kama ka da shi, to in ka yi a raudarsa daidai yake da kayi yana raye. Wannan shine fahimtar sahabbai, shine fahimtar tabi'ai, shine fahimtar atba'ut tabi'in. Wasu masu wata fahimta saɓanin wannan, to su daga baya ne. Kana iya cewa daga bayan ƙarni na bakwai, zamanin da aka fara samun waɗanda suka ce ziyarar annabin ma su a wurinsu ma saɓan Allah ne, ka je ka ziyarci kabarin annabi ko raudan annabi, su Ibn Taymiyyah da masu fahimta kalan tasu. Ko bayan ƙarni na ƙarshen ƙarni na shida zuwa ƙarni na bakwai, lokacin da aka fara samun waɗanda suka fara bambance girman manzara sasan yana raye da bayan yayi wafati, yi masa ladabi yana raye da bayan yayi wafati, isan masa da saƙo don ya isar ma Allah yana raye da bayan yayi wafati. Daga nan ne aka samu wannan sabuwar fahimtar aka gina ta, wadda kuma har yanzu waɗansu a kanta suke da sunan Ahlus sunna wal jama'a, bayan kuwa ba shine fahimtar Ahlus sunna wal jama'a ba. Ina nufin, in nace Ahlus sunna wal jama'a, ina nufin ainihin Ahlus sunna wal jama'a din, ba wanda suka yi kwacen sunan suka rataya wa kansu, suka kori musulmi daga cikin sunan, suka ce su kaɗai suke da sunan ba. Ina nufin Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, na haƙiƙa. In an ce Ahlus sunna wal jama'a dai ana nufin dandazon kwamban al'umman musulmi da jagororinsu gaba ɗaya. Idan an ce Ahlus sunna wal jama'a a malaman tafsiri sanannu ne, ko su Ɗabari, Ibn Jarir da Ɗabari, su Qurtubi, har su Ibn Kasir suna cikin Ahlus sunna wal jama'a misali, a makarantar tafsiri kenan. A makarantar qira'a, in an ce ta hanyar qira'a na karatun Alqur'ani, hanyar tajwidi, zaka ce waɗannan kira'o'i guda 14 da muke da su duka kira'o'i ne na Ahlus sunna wal jama'a, ko kace qira'a 10 har sha har ragowar hudun ma wanda su ba a karatu da su da sauran, ba a karatun sallah da su da sauran abubuwa misali. Ko a makarantar hadisi, in an ce Ahlus sunna wal jama'a ana nufin wannan makarantun hadisi guda shida da sauran sunanu da ma'ajimu da sauransu da suka biyo baya, duka makarantun Ahlus sunna wal jama'a ne. Idan a furu'a ne an ce makarantun Ahlus sunna wal jama'a, to kana maganar su Abu Hanifa, su Imam Malik, su Imam Shafi'i, su Ahmad bin Hanbal da sauransu. To haka dai kowane makaranta da kalan malamanta, wanda in an ce wannan makarantar ana maganar Ahlus sunna wal jama'a. To haka a makarantar tazkiya ma, in an ce Ahlus sunna wal jama'a a makarantar tazkiya, za a ce ana nufin ɗariƙun sufaye. Ɗariƙun sufaye wannan haka yake a wajen dukkan magabata, ba ko saɓani.
To da haka in wani ya zo daga baya ya ce maka sufaye ba ahlus sunna wal jama'a ba ne, sai ka ce ikon Allah, ina ka samu wannan karatun kuwa? Amma dai mu a abin da muka ji har a wajen Ibn Taymiyyah al-Harrani, ya yadda sufaye suna cikin ahlus sunna wal jama'a, bal ma ya ce su ne mutane mafiya tsarki a wurin Allah. To saboda haka manhajin magabata shine la yazkuruna hu illa khasha'u, sai sun ba su ambatan shi sai kaga sun samu khushu'i. Wa sha'arat juluduhum wa bakau. Kuma in za su in yayin da suke ambatan shi zaka samu wato yanayin su ma na zahiri na fatar jikin su, zaka samu fatar jikin su tana canzawa, kaga irin tsikar jikin su na tashi yayin da ake ambatan Annabi Muhammad. Sahabbai ba ake magana a nan, sahabbai ba majzubai zakirai ba, sahabbai ba ina nufin ba waɗanda ake kira zakirai ko majzubai ba, ainihin zakiran na gaskiya, majzuban na gaskiya, sufayen na gaskiya su ne sahabban Annabi Muhammad. In aka ambace shi har fatar jikinsu tana, zaka ga yanayin tsika jikinsu na tashi, wabakau, sukan fashe da kuka yayin da ake ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam saboda shauki da soyayya. Wa kadhalika kathirun min at-tabi'in, ya ce kuma haka da yawa da yawa daga cikin tabi'ai su ma haka zaka samu in ana ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka gan su normal ba. Shine kawai abin da ake nufi. Shi mumini mai san annabi wanda yake da shauƙin annabi a zuci, ba za a zo wuri ana ambatan annabi ta hanyar yaban annabi ko ta hanyar siransa ko ta hanyar shama'il ko ta hanyar tarihinsa ba, kuma ka same shi kawai yana zaune yana chat misali, ko yana zaune kawai dai yana hira da wani, ko yana zaune kawai yana hankalin shi ma baya wurin ake nufi. To wannan akwai matsala. Amma matuƙar akwai alaƙa tsakanin zuciyarsa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, to za ka samu in ana ambatan manzala sallallahu alaihi wa sallama a zahirinsa ma sai kaga canji. To kuma haka ake so ya zama a zahirinsa a ga yanayinsa da ya canza, a baɗininsa ma a ga yanayin shi ya canza. Wannan shi yake nuna akwai alaƙa tsakanin zuciyarsa da imaninsa da manzon Allah. Shi yasa su magabata ko ziyarar annabi suka yi sai sun ce ya Rasulullahi ga ajiyar imaninmu a gare ka, ya Rasulullahi ga amanar imaninmu mun ajiye shi a wurinka don kar ya samu matsala. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duka yana cikin walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Kuma haka ma koya daga magabatan mu Maulan Sheikhul Islam radiyallahu anhu Sheikh Ibrahim Kaulaha, ko an ce an je za a masa aiki kamar yadda Sayyida Bilkisu Allah ya kara mata rahama iyalinsa take yawan ba da labari. An je Faransa lokacin da ya samu matsala na ciwon idanu, wannan abin da yake hakaitawa cikin diwani ramauni da dadami da jimari wa aqau ala dhuddi iblisa falam aku abrahu. An je Faransa za a masa aikin ido, idan ya samu ciwo. Suka ce ba za a iya aikin ba sai an tabbatar idan yana raye ko ya mutu. Ita na zura ɗin. Aka ce to ta ya ne za a gane idan yana raye? Suka ce to hanya na farko da za a iya gane idan yana raye shine idan idan yana yin kwalla, idan zai yi kuka misali wani abu na kuka ya faru, idan yadda ɗayan zai yi kwalla haka ɗayan zai yi kwalla, to wannan yake nuna alaman yana raye. Aka rasa to ya za a shehu ya yi kwalla radiyallahu anhu. Kawai ɗaya cikin almajiran shi sai ya ce ai shehu ba shi da wahalan kwalla, ku kama yaban annabi ku gani. Kawai shi kenan sai aka fara yaban sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ga kuka kamar yaro ƙarami radiyallahu anhu, ana sharewa ana kuka. Ko shikenan idanu suka yi kwalla suka yi kuka. Aka ce to dama abin da ake so a gane kenan, ɗaya idon ne ake so a gane yana raye domin a yi aiki, radiyallahu anhu wa arda. To haka dai, haka duka magabatanmu zaka ga in ka je da su Madina ka ga ka koyi yadda ake ladabi ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko amma ba mutum ya ce wai Madinan ma in zaka je wai sai dai ka ziyarci masallaci. Wannan alaman kekashewar zuciya ne, alaman bushewar zuciya ne, alamar kiyayya ne, alamar kiyayya. Idan har Allah maɗaukakin sarki ya yadda ya yi umarni ta harshen annabinsa cewa ka ziyarci kabarin kowa, kowa ba mumini musulmi, Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha fa innaha tudhakkiru bikum al-akhirah, in ji Annabi Muhammad. Ko yayi umarni ya ce da an hana ku ziyaran kabari, amma yanzu an muku umarni kowa ya riƙa ziyaran duk kabari da yake so. Sai wani yazo ya ce maka karka ziyarar kabarin Annabi. Shi wanda ya ce a ziyarci kabarin wani, shi kuma wani ya zo ya ce shi kuma karka ziyarci kabarin shi. Anya wannan ba wani karatu karkashi? Akwai, wallahi akwai. Saboda haka jama'a, mu kiyaye alaƙar mu tsakaninmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa baka wa kadhalika kathirun min at-tabi'in, ya ce kuma haka da yawa daga cikin tabi'ai haka suke samun kansu a irin wannan yanayin. Minhum, ya ce daga cikin su zaka samu wanda man yaf'alu zalika, wanda zaka samu cikin tabi'ai haka yana faruwa da shi, yana aikata haka mahabbatan lahu wa shauqan ilaihi, saboda soyayya da shauƙin sa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ana ambaton manzo sallallahu alaihi wasallama zai fita a yanayinsa, zai zama ba shi ba. Wannan bin yake cewa fana'i, zai zama ba shi ba. Shine abin da kake ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa ko yana cewa fa ahabbtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqta, makanan wala waqta, wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqta. Amma wani sai ya ɗauka wata magana ce irin katuwar maganar da ta girmimi wani abu. Kawai abin da yake nufi shine idan ana ambatan manzala sallallahu alaihi wasallam ko in kana tare da manzala sallallahu alaihi wasallam, kawai kai kanka ka manta kanka da kanka, ka manta kanka da kanka, shikenan abin da ake nema. Kuma wannan mukami ne, matsayi ne, matsayi matsayi ne, kowa da irin matsayin da shi ne matsayinsa, kowa da irin mukamin da shi ne matsayinsa. Idan har za a samu cikin magabata wanda za a yi masakiya na rashin lafiya, yana ciwon kafa, kafa ta ɗuri ruwa, a ce za a masa sakiya, amma in za a mai sakiyan a ce a bari sai ya tada sallah. Duka almajiransa sun yi ijma'i cewa in yana sallah za a mai sakiya ba zai gane an mushi ba. Cikin magabata sufaye ko kuma aka zo aka yi haka, kafa ta kumbure mishi ba lafiya, za a mai sakiya, sai da aka bari ya tada sallah qiyamul layli. Aka zo an san sakiya ba wanda ake saka a sa abu cikin wuta, kibiya ba kibiya ba ya sunan shi, ko wuka dai ko wani abu, sai yayi jajawur sai a ɗauko sai a wannan aka mai sakiyar, ruwan ya tsiyaye, aka matse, aka goge, yana sallah bai san an mishi ba. Sai da ya gama sallan, ya gama azkar ɗin shi, kawai ji kafa tana ciwo. Ya dai aka ce ai sakiya aka maka. Kuma wannan ba fa labari ba ne, cikin magabata ya faru, kuma muƙami ne. In kai muƙamin ka bai kai ba ne zaka riƙa mamaki. Amma wanda in dai har likita yana da abin da zai wa mutum, ba akwai anesthesia ba? To Allah kuma sai ya sunan shi, sai bature ya samu anesthesia, Allah bai samu anesthesia ba. Ban gane ko an gane ba. Bature yana da allurar da zai maka idan ka biyu a maka aiki baka san an maka ba. Ko dai a ɗauke ranka gaba ɗaya, ko kuma a maka ma abin da idan ka biyu. An mun aikin haƙori a Morocco, a Maghrib, suka mun wata ƴar ƙaramar allura, duka allura bata wuce tsawon haka ba, aka min ita a daidai ko ina ne nan wajejen da inda za a aikin haƙorin. Da aka min allurar, cikin ƙasa da minti ɗaya kawai na ji wajen ya wani dum haka dai nake jin shi a yanayin jikina. Ina kwance ba bacci ba, ba a ɗauke hankali ba, a komai ba, aka zo da ƙarafa ana sawa a cikin bakina ana fincike haƙorina, amma bana jin ciwon komi saboda an kashe wurin, an kashe wurin. Wannan fa a na mutanen duniya kenan. To a mutanen Allah ma suna da nasu kalan abin da yake kashe su, tare da gasu a raye, a musu komai ba su san an musu ba. Ko mukami ne. Nan ake faɗan Allah ya ji kansa Sarki Khalifa Sanusi na ɗaya, ko an ce ya fito daga Kano za shi ina ne zai yi tafiya a mota, ya sa takalmi, akwai duhu duhu ake ce mata, irin kunaman nan baka, irin baƙar kunaman nan a cikin takalmin, tana harbinsa har aka je garin da aka je. Yana cikin mota tana harbinsa saboda sarauta bai cire takalmin ba. Kai kasa wannan banda sarautar ma akwai wani abu daban. Sai da aka je aka kusa isa garin, fadawa da sauran suka kula lallai mai martaba sarki na cikin wani yanayi da ko suka kula dai da yanayinsa, kuma shi ba faɗa zai ba, ko tambaye shi aka ba zai faɗa ba.
Sai da aka sauka suka gane cewa lalle da matsa, ana shan takalmin aga kunamar hatta yi abin da aka yi ta mutu. To kaga idan dan adam a yanayinsa zai iya jure wannan, ina ga in yana fadar Allah, almusalli yunaji rabbahu. Saboda haka duk abin da kai ba za ka iya ba, karka ce wani ma ba zai iya ba. Maulan Mushaq Tahir Usman Bauchi yana yawan ba da wani misali, yace idan baka da kokobo, idan baka da kuɗi a banki, baka da shi a bankaɗe, karka ce kowa ma haka ne. Ma'ana in kai matsiyaci ne a imani, to karka ce kowa ma matsiyaci ne a imani. Idan kai imanin ka bai kai wani abu ba, bai kai ka kwanta ka ga annabi a mafarki ba misali, ko imanin ka bai kai irin wannan abubuwan da ake faɗa na ambaci annabi ka manta kanka ba, to karka ce kowa ma haka ne. Domin akwai mai arziki, a mai arzikin ma hawa hawa ne, kamar yadda ce makamai ne, shi ma tsiyar hawa hawa ce. Yanzu akwai wanda ko naira bai da ita, haka ne ko ba haka bane? Akwai wanda yana ɗan kuɗi daidai gwargwado, akwai wanda yana shi da ɗan yawa, akwai wanda yana shi da yawa, akwai wanda bai ma san kuma abin da yake da shi ba a rayuwarsa. In zai riƙa cin kullum miliyan 1 har ya mutu ba zai kashe abin da yake da shi ba misali. To a imani ma haka ne, akwai wanda imaninsa ya kai, to na ƙasa shi kuma shi ne yake inkari, ko na ƙasa wanda shi kuma nashi bai kai ba, shi ne an faɗa abu zai ji kai abin ya girmame shi, ya girmame shi. Allah ya mana tawfiqi. Yace to akwai wanda su mahabbatan ne lahu wa shauqan ilaihi, wa minhum, yace daga cikin su kuma magabata akwai wanda man yaf'aluhu yake aikata irin wannan, in ana ambata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta kanshi gaba ɗaya, ya ji shi ya ƙare yayi fana'i, ko ka gan shi ya canza ba shi bane. Yace shi kuma wannan tahayyuban wa tawqiran, saboda tsoro da girmama halarar Annabi Muhammadu. Waɗannan makamai ne wanda malaman musulunci sun ce a cikin sufaye ake samun waɗannan mukaman. Akwai muqamul muhabba, ko akwai muqamul mahabbati, akwai muqamul makafa. Akwai wanda shi a muqamul mahabbati yake, soyayya ce take ɗaukar shi zuwa wannan muqamin. In ana ambatan Allah, zikirin Allah ko ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake shiga hali, ko ya zama ya manta kanshi, yayi fana'i, babu shi, ya ƙare, ya samu duka waɗannan abubuwan da ake ambatawa ko gaba da su ma. Akwai wanda shi kuma makamin makafa ne. Ka san kuma wannan ko a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai masu irin waɗannan mukaman. To haka malaman musulunci sun ce wannan gadon sufaye sun gada daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan mukaman guda biyu. Wani mahabbatan ne wa shauƙan, wani kuma tahayyuban ne wa tawqiran. To Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya bamu zarcewa da kaiwa gaya cikin muƙami cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma dai abinda mutum ba muƙaminsa bane, kar ya inkarin wannan muƙamin ga wani magabaci dan an faɗi misali abinda kai ba muƙaminka bane. Domin duk abinda aka faɗa ka ji cewa ya girmame ka, to zaka samu a misalin duniya ma akwai makamancin wannan. A misalin abubuwan rayuwar duniya, kamar da yadda mun ba da misalai da dama cikin waɗannan abubuwan. Allah maɗaukakin sarki ya mana taufiki. Abin da ake so shine ya zama soyayya, soyayya kuma ta gaskiya ba ta da'awa ba. To Allah ka ba mu soyayya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, soyayya ta gaskiya, ka ba mu san duk wanda yake son annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ka kiyar da mu duk abin da yake na makiya annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Allah ka nisantar da mu wannan abin, ka kiyar da mu shi bijahihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.